Alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na faɗin duniyar nan baki ɗaya. Barkamu da wannan lokacin. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce kuka sani da Hajiya Sara a cikin fim ɗinmu mai dogon zango, wato Izzar So. To masha Allah. To mutanen Nijar, na dawo gare ku. Insha Allahu za mu gabatar muku da babban wasanmu a ƙasan, kuma in ce muku a birnin Yamai. 8 ga wannan watan a gidan wasan ku wanda ake kiransa Ballet de Sport, insha Allahu. To mutanen Nijar, kada ku bari a baku labari. Dama mu Nijar Najeriya ce, Najeriya kuma Nijar ne. Mu da ku kama a ce Hassana da kuma Usaina ne. Don haka a duk inda kuke mutanen Nijar na birni da na ƙauye, ku zo mu haɗu da ku ku yi gangami. ‘Ya'yanmu, iyayenmu, ƙannenmu, kuma in ce yayanmu, kai har da ma kakanninmu, ku zo mu haɗu gaba ɗaya, mu haɗu mu yi zumunci, mu yi nishaɗi. To masha Allah, Ubangiji Allah ya nuna mana wannan rana. To mutanen ECOWAS, ko kuma in ce shugabanmu na ECOWAS, na dawo gare ku ba don halin ba, kuma idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku janye takunkumi da kuka sa mutanen Nijar. Wannan fa takunkumi da kuka sa mutanen Nijar ba mutanen Nijar kaɗai ya shafa ba, ya shafi Afirka ne baki ɗaya. Domin wannan takunkumi da kuka sa mutanen Nijar ya zo yana taɓa tattalin arzikinmu. Don Allah, muna magana ne da babban murya. ECOWAS, ba don halin mu ba, kuma idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku taimaka, ku taimaka mana, ku taimaka, ku janye wannan takunkumi. Wannan takunkumi ba fa iya fa Nijar ba ne ba, ya shafi Afirka ne baki ɗaya. Taimaka, a taimaka. To mutanen Nijar, I love you masoya na, ku yi shirin gani na, wallahi ku yi shirin gani na. Domin kuwa ina missing ɗinku mutanen Nijar. Ke bala'i son mutanen Nijar ba a san me dalili ba. A Nijar aka fara bani a waje a duniya. Wallahi a Nijar aka fara bani a waje a duniya, ba zan taɓa manta ba, a wani fim ɗina mai suna Bakin Ganga. Shi yasa nake mutunta 'yan Nijar, nake respecting ɗinku da yara da ƙanana da isasshe da ba isasshe ba, Allah kaɗai ne isasshe. Ina yin ku mutanen Nijar don Allah masoya na ko kuma. To wassalam mutanen Nijar, Ubangiji Allah nuna mana wannan rana, Allah sa mu a cikin masu rai da lafiya. Na barku lafiya.
Ni gidanki mai tsikai na an yi walƙiya na ganki. Baƙuwar dare mina ci gunki ban zama ɗan aiki. Ni sai godiya gun Allah ayyukanmu sun kai aiki. Ki bar ni tun da ni na barki wane rago da rigar saki. Marga marga mugun dutse kowa da ke ni sai ya faɗi. Samagiya na kan hanya ni in da wanda ke mun kaidi. Ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar Idi. Na riga da na gano.
Jama'a assalamu alaikum, sunana Hajiya Maryam CTV, wacce kuka fi sani da Tabawa a fim ɗin nan mai farin jini Kishiyata. Ina kira ga 'yan Nijar, ina kuma yi muku albishir. Iyayena, ƙannena, 'ya'yana, masoyana, 'yan Nijar. Da za mu shigo garin Nijar wato Yamai ran 8 ga wata za mu gudanar da wasanmu a babban filin ƙwallo, a babban filin wasa mai suna Pele de Sport, wanda da za mu gabatar 1 ga wata a ɗaya filin ƙwallon aka ce ana ƙwallo a lokacin, shine muka komo Pele de Sport. Za mu gudanar da wasanninmu kala-kala domin ƙara danƙon soyayya da dangantakar da take tsakaninmu da mu 'yan Najeriya da ku 'yan Nijar. Domin 'yan Najeriya da Nijar Hassan ne da Usaini. Kuma ina kira da babban murya ga hukumomin nan guda biyu wato Nijar da Najeriya, ECOWAS, da su awa Allah su yi wa ma'aiki su cire takunkumin da ke tsakaninsu da Nijar da Najeriya, wato su saka mana boda domin mu Fita daga cikin matsin tattalin arziki da ake fama da shi sakamakon rufe bodan nan. Kuma ina ƙara kira da babban murya da Najeriya ta wa Allah ta wa Annabi a sakan ma Nijar wutar lantarki, a ci gaba da alaƙa fiye ma da ta da, ta ƙara ƙulluwa tsakanin Nijar da Najeriya. Na gode, sai kun zo.